Eh, gaskiya ne, wannan batun nasu babu tushe, tunda kamar a ka'ida aiki, ma'aikaci ba shi da hujja da zai tafi wata kafa ta yada labarai da zai kai korafinsa ba tare da ya tuntuɓi ƙungiyoyinsa na cikin gida ba, domin a kamo bakin zaren da matsalar take faruwa. Amma su wayannan kaga zuwa suka yi sama taka, don haka muke so mu barranta kanmu daga wannan al'amari.
Mataimakin shugaban ƙungiyar ma'aikatan hukumar NADA kenan masu kula da ɓangaren aikin dabbobi, wato Kwamar Magaji Abdullahi, a daidai lokacin da yake ƙarin haske a madadin shugabancin ƙungiyar tasu, wanda kuka ji yadda suka barranta kansu da ƙorafin wasu daga cikin mambobinsu waɗanda suka ce sun yi ƙorafin ne ba da yawunsu ba. A dukkan masu bibiyar tashar ta GTR Hausa, kun ga yadda muka baku labarin wancan ƙorafi da yadda wasu daga cikin ma'aikatan hukumar suka yi zargin cewa ana ƙoƙarin canza musu gurin aiki daga hukumar zuwa ma'aikatar gona, bayan da suka yi zargin cewa ana ƙoƙarin ɗauke su ne saboda abin ne wata badakalar kuɗaɗe. To sai dai a cewar Kwamarar Magaji Abdullahi, wannan lamari babu ƙanshin gaskiya a ciki.
Sunana Magaji Abdullahi daga ma'aikatar gona ta Kanada. A madadin wannan ƙungiya ta mu ta Nahat Canada Chapter, a madadin ciyaman, to abin da ya kawo mu shine bisa wannan korafi da wasu suke cewa za a ɗauke su daga ma'aikatar su, za a mai da su ma'aikatar gona, wato Ministry of Agriculture.
Kenan ba ma 'yan wannan ƙungiyar taku ba ne?
Eh, to haka za mu iya cewa, tunda maganar gaskiya ba su bayyana kansu ba. Za mu iya cewa kawai wasu ne suke so su tayar mana da wata kura ta wata hanyar da ba mu sani ba.
Haka kuma shugabancin ƙungiyar ya yi martani akan zargin da masu ƙorafin na farko suka yi na ana ƙoƙarin ɗauke su daga hukumar saboda badakalar wasu kuɗaɗe.
A wannan ba magana ba gaskiya ba ne. Ba yanda za a ce ordinary ma'aikaci, to wace badakala? Ana sarrafa harkar kuɗi ne a NADA? Ai ba a harka ce ta gidan gona. To kuma ta me ya kawo maganar kuɗi? Kaga wannan shi ke tabbatar da cewa wannan magana shirbici ne kawai, babu wani abu.
A ƙarshe dai shugabancin ƙungiyar ya jaddada goyon bayansa ga shugaban hukumar ta NADA, Dr. Faruk Ahmad Kurawa.
Muna tare da shi 100% domin duk abin da ya bayani akai haka yake. Kamar inda na gaya ma, ma'aikaci za a kai ka ko ina ne kai aiki. Eh, to muna ba shi goyon baya bisa jajircewarsa a bisa ayyukansa. Kamar inda in an je aikin harkar gona, zaka ga yana zuwa ya tsaya tsayin daka ya tabbatar da komai yana tafiya yadda ya kamata. An zo promotion na ma'aikata, ana tsayawa a tabbatar komai da komai yana tafiya in order, komai da komai na ma'aikata.
To Allah ya kyauta, rahoton kenan Bashir Ahmad Gasau daga nan GTR Hausa.